بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ya uwa musulmai ga baki ɗaya, maza da mata. Ina mai ƙara jinjina wa 'yan uwa da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da aka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah kuma ya ƙara ba mu subati, ya karɓi ɗan kaɗan da muka yi, ya ba mu mai yawa. Shine ya man yaqbalul yasira wa yu'til kathir. Shine mai karɓan kaɗan ya ba da da yawa. Kuma aiki a tafarkin Allah, komin yawan abin da ka yi, to in a tarbiyya na manzan Allah da Ahlul Baiti shine kaga cewa kaɗan ne. Har ma Imam Zainul Abidin yana cewa, Allah, ina neman tsarinka na ga cewa na yi aiki mai yawa ko kuma saƙona in gan shi kaɗan. Kullum ana so saɓon laifin da muke mu gan shi da yawa, ayyukan alherin mu mu ga kaɗan. Ya zo a cikin hadisi cewa ranar tashin kiyama da mutum zai zo da ibadan annabawa 70, sai ya ga cewa bai yi komai ba. To kaga ko annabi ɗaya ne, waye zai iya aikin annabi? To wannan gwagwarmaya da ake yi a Abuja, gwagwarmaya ne wanda za mu maimaita, kuma tun da aka fara ake maimaitawa, shine a saki malam. Ana saki Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Muna kiran azzalumai da suka riƙe shi, suka zalunce shi, suka zalunci 'ya'yansa, suka zalunci mabiyansa, da su sake shi, musamman halin da yake cike, je ya samu magani, ya zama kuma wannan shine zaman lafiya, wannan kuma shine samun ci gaba na wannan al'umma da wannan ƙasa. ‘Yan uwa, a wannan lokaci da nake so in tunatar da mu, ina so in mana tambaya. Tambayan da nake so ya zama kowa da kowa ya amsa. Shekara 40 sai ya yi yana ƙoƙarin ya zama na cewa ya ceci wannan al'umma. Menene kiran da sai yake yi a wannan al'umma? Ya zama an faɗa ga baki ɗaya. Me kiran Sayyid kuma menene fatansa ga wannan al'umma ɗin? Shine malam yana fatan tsiranmu duniya da lahira. Shine cewa sai shekara 40 ya ba da rayuwansa, tun kafin wannan ya tashi cikin addini da tarbiyya na addini. Saboda haka yayin da ya zo ya shiga wannan al'umma ɗin a makarantu da sauransu, sai ga al'umman nan ta fanɗare akan hanyar Allah. Kuma sunna na Allah a cikin Alkur'ani ya nuna akwai al'ummomi guda biyu: akwai al'umman musulunci, akwai al'umman jahiliya. Al'umman musulunci ranar tashin kiyama za a yi mata hukunci zuwa ga aljanna. A cikinta akwai wanda ba su yi aiki da musulunci ba, ba su samu tsira ba, za a cire su a tsitsince su kamar yadda Allah ya faɗa Alkur'ani, a yi wuta da su. Sannan akwai al'umman jahiliya wanda ta fanɗare wa Allah, ta yi tawaye wa manzon Allah, ta yi tawaye wa Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan al'umman za a zo da ita a gurfane a yi mata hukunci da wuta. Wannan al'umma an mata hukunci da wuta. Akwai wanda ke a cikin al'ummomin nan, annabawan Allah da malamai magadan annabawan Allah da suka biyo sunnan annabawa, suka tashi suka yi kira akan a koma ta farkin Allah. Ko an sa su kurkuku, ko an kashe su, ko an musu zaluncin da za a musu na azabtarwa, kamar yadda Allah ya ba da labari daban-daban, kamar na Ashabul Ukhdud da sauransu. Sai malam ya ce sai ya zama a wannan lokacin sai a fitar da wayannan, kamar wayannan masu wa'azi da suka ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sai ce muna neman uzuri wajen Allah, kuma Allah ya shaida cewa mun nuna ba mu yadda ba, an fanɗare wa Allah, an saukar da tutar la ilaha illallah, an yi tawaye wa Alkur'ani, mu mun ce ba mu yadda ba. Allah sai ya ce wayannan da suka yi bara'a su kuma a tsame su daga wanda za su je wuta, sai a ce ku yi aljanna. Allah yake cewa kowa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw. Kowa sai ya bi ta wuta zai wuce. Allah yake sai mu tsara tsiratar da wanda suka yi takawa. Saboda haka shekara 40 abin da malam yake kiran mu akai shine malam yana neman uzuri a wajen Allah, ya zama mun tsira daga wuta, saboda duk wanda ya zo duniyan nan ya tafi, in ya tsira daga wuta, wa man zuhziya anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Wanda aka tsiratar da shi daga wuta ya shiga aljanna, wannan ya rabauta. Duk wanda ya shiga wuta ya asara. Saboda haka malam abin da ya tsaya tsayin daka kenan, kuma abin da Alkur'ani ya kira mu akai kenan. Alkur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku wanda kuka imani, ba zan kira ku zuwa ga tijara da kasuwancin da zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kun imani da Allah, kun imani da Allah da manzansa, kun imani da Allah da manzansa, da kuma ku yi jihadi a tafarkin Allah da dukiyanku da rayukanku. Wannan shine yafi muku alheri in kun kasance kun sani. Sai Allah subhanahu wataala bayan yayi alkawari cewa duk wanda suka yi haka, suka tsaya saboda Allah da manzo, saboda Alkur'ani da tarbiyyar manzon Allah, suka tsaya suka yi koyi da manzo, Allah ya ce me zai musu? Yakfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta zunubanmu, kuma wa yadkhulkum jannatin, Allah zai shigar da mu aljannatai wanda yake ruwa na gudana ƙarƙashin sa. Sai Allah ya ce, Allah bayan ya bayanin alkawarin gafarta zunubi da shiga aljanna, sai ya ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai wani abu da kuke so, shine nasara daga Allah da kuma fatahi wanda yake mai kusa. Ina so in tunatar da 'yan uwa, yana da kyau mutane su sani cewa malam ya fara wannan kiran akan cewa daga ina muke, me muka zo yi nan, ina za mu je. Kuma yana da kyau 'yan uwa mazanmu da mata da yara da ƙanana su koma su nemi jawaban malam na shekara 40 da 30 su saurara su ji. Saboda a lokacin malam ya ce yana neman uzuri ne, malam yana so ya yi shahada ne, al'umma ya zama da cewa ko su bi ko su kar su bi, su dai suka ji, amma ya saukar da nashi, ya yi bara'a, ya tsaya kan batun Allah subhanahu wataala. Sai ya kasance malam sai ga al'umma ta fara amsa kira. Saboda haka asasan kiran nan neman tsira a lahira, amma tabbatar da musulunci da kafa gwamnatin musulunci, wannan Allah ya ce wa ukhra, wani abu ne da muke nema wanda ba shine asali ba. Asali shine tsira da yardan Allah, tsira daga wutan jahannama da shiga aljanna. Saboda ko da an tabbatar da daular musulunci, aka ce an kafa shari'a kamar lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kun ga idan ya zama an tabbatar da daular musulunci, sai ya kasance ya koma kamar hannu ba hannun Banu Umayya ko Bani Abbasiya wanda suka kashe Ahlul Baiti, ko kuma irin su ba Uthman da sauransu wanda suka yi barna a bayan ƙasa, kaga sai ya zama wannan yayi sanadiyan kuma shiga wuta. Wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, da shajara wanda take wa Allah ya tsine mata a cikin Alƙur'ani, wanda suka zama sun zo sun ikon manzon Allah sun karɓa, suka bi Imam Husaini, suka bi Imam Hassan, suka bi duk a'imma, suka kashe su. Kun ga wannan yana nuna cewa akwai abin da Allah yake so a wajenmu. Kuma abin da nake so in tunatar da mu a nan shine, dukkanmu nan yanzu mun fito Abuja, me muke so a cikin fitanmu da muke muzaharori? Muna son nasara daga Allah. Nasararmu daga Allah shine Allah subhanahu wataala ya zama shi kaɗai ake bautawa, ba wani ba. Manzon Allah, malam a cikin duk jawabansa akwai jawabin da ya a lafiya yake cewa ƙasan nan sai an zo an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma akan cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, an kashe annabawan Allah da yawa, an kashe malamai da yawa. Saboda haka malam akan wannan ya tsaya, cewa ƙasan nan a ce Allah ya ce a kare haƙƙin Allah, a ce manzon Allah ya ce a kare haƙƙin manzon Allah, a ce iyalan manzon Allah sun ce a kare iyalan manzon Allah. Kuma muna cewa ne mun fito mu kare haƙƙin malam da jinin malam da rayuwarsa da lafiyarsa, saboda shi ya tsaya wa Allah. Saboda haka wannan aiki ne da ya hau kan kowa da kowa na ƴan uwa. Saboda haka abin da muke so me? Nasara daga Allah. Zan yi tambaya, kowa ya amsa mini. Nasara daga wajen Allah yana da sharaɗi ko ba shi da sharaɗi? To tambaya nan shine, kowane ɗaya daga cikin mu nan ya duba ya gani ya cika sharaɗin? Ya cika sharaɗin da Allah ya saka na taimakon mutane? Domin Allah yana taimakon mu a ɗaiɗaikunmu, yana taimakon mu a al'umma. Idan aka samu mutanen da suka cancanci samun nasarar Allah, ɗaya, 10, 100, 1000, ya zama da cewa sun cancanci Allah ya taimake su, dubbai suka cika. To Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Nawa ne al'umma kaɗan Allah ya taimake su akan al'umma da yawa. Wannan ayan da ya faɗa, lokacin mutanen rundunan a lokacin addinin Annabi Musa sun fito su 70,000, amma da Ɗaluta ya ce musu Allah ya ce kar ku sha ruwa, sai dai wanda yake so ya sha ruwa ya kurɓi ruwa ya sha. Sai ga baki ɗayan suka ce duk kishirin da muke jin nan a ce kar mu sha ruwa. Suka je suka kwankwaɗi ruwa. Suna ganin rundunar Jaluta sai suka ce la ɗaƙata lana bi Jaluta wa junudi, ai ba za mu iya fuskantar Jaluta da rundunansa ba.
Saboda me? Dama ba su gino takawa da biyayya wa Allah ba, ba su gino neman yardan Allah ba. Saboda haka lokacin da aka zo aikin Allah, sai ya zama na tun da a baya suna saba wa Allah, sai ya zama Allah ya san ba su cancanci su zama Allah ya amfani da su ba. Domin Allah ya ce in har ba mu cika sharaɗi ba, Allah zai zo da wasu ba mu ba. Saboda haka sharaɗin taimakon Allah, kowa ya duba hadisan manzan Allah, kowa ya duba Alkur'ani, zai ga Allah ya ambaci rundunansa, ya ambaci jundula, ya faɗi sifofinsu. Ba lokacin da zan ce zan kawo muku ayoyi da sauransu. Allah ya ambaci Hizbullah, ya ambaci sifofinsu. Allah ya ambaci mutanen da ya cancanta ya ba su taimako. Saboda haka a lokacin mutum 70,000 duka gaba ɗaya, 69,000 sun faɗi jarabawa. A cikin 1,000 da suka saura, 100,000 wajen 600 da wani abu zuwa 700 duk sun faɗi jarabawa. Sai 313 kawai suka ci jarabawa. A cikin 70,000, 69,000 sun faɗi jarabawa saboda ba su cika sharaɗin Allah ba. A cikin 1,000 da ya saura, dubu wajen 700 sun faɗi jarabawa, ba su jarabawan Allah ba. Sai 313 wanda suka gaskata alkawarin Allah, suka kyautata alaƙansu da Allah, suna tsaye da dare, suna tsoron azaban Allah, suna neman kwaɗayin rahamansa. Su wa'annan 300 ɗin suka ga rundunar Jaluta, wanda a yanzu in za a kamanta rundunar wancan zamanin da giwaye, ba da dawakai ba ne. Giwayen ma an sa musu kayan ƙarfe, saboda in ka zo da takobi ko ka zo da mashi, ba za ka iya kaiwa ga giwan ba, balle ka kaiwa wanda yake sama da yake yaƙi da shi. A wannan zamanin shine jiragen sama da sauran tankokin yaƙi. A wancan zamanin ba wanda zai iya fuskantar giwaye. Shi yasa lokacin da Abraha ya zo zai rusa Kaba, kakan manzon Allah ya zo jikin Kaba ya roƙi Allah, ya ce, "Allah, ga abin da zai faru, ka kare gidanka." Ya mishi addu'o'i saboda bawan Allah ne mumini mai imani, wanda yanzu a tarihin musulunci ake cewa iyayen manzon Allah ba musulmai ba ne. Ƙarya ne wallahi. Tun daga kan Annabi Ibrahim har zuwa Abdullahi duk mumine ne bayin Allah salihai. Manzon Allah tsatsansa, jinin manzon Allah da nudufan manzon Allah bai shiga tsatson wani wanda ba mumini ba. Kuma yana jikin Kaba yana addu'a, sai ga tsuntsaye sun zo suna ɗawafi a ɗakin Allah. Saboda haka wannan rundunar da ba wanda zai iya fuskantar su, sai ga ɗairan ababin sun zo, Allah ya halakar da su. Ina gaya muku wannan ne saboda Allah in ya so taimakon mutane a wajensa kun fa kun ne. Kun ga mutanen Ahzab, duk yaƙin da manzon Allah ya yi, ba a tara wa manzon Allah runduna da ta kai na Ahzab ba. Sun zo da nufin su rusa Madina, su kashe manzon Allah, su kashe kowa. Sun kewaye Madina, ba inda mutum zai iya gudu a Madina. Amma Imam Ali da ya fita da sunan Allah, sai ya kasance yana kashe Abdu bin Wud, Allah ya aiko mala'iku suka tarwatsa wannan runduna din. Saboda haka ƴan uwa, abin da nake kira mu shine, kun ga mutanen nan 313 da suka fiski rundunan Jaluta, suka ce mu Allah ne madogaran mu, kuma Allah ya ce waɗanda suke jin tsoron Allah. Sai ya zama na cewa ɗan ƙaramin su Annabi Dawud da lokacin da danko kawai ya ja, sai ya harbi Jaluta, sai ya faɗo. Sai suka ce idan ɗan ƙaramin su ya iya kashe Jaluta, sauran in sun motsa mun shiga uku. Sai giwa suka fara bige juna. Kamar yadda giwan Abraha, kafin tsuntsaye su fara zubo musu da wuta daga sama, suka fara farfadawa suna jefar da sarkin Abraha, suna bige junansu kafin a jeho musu ruwan duwatsu na tsairar ababila. Haka wayannan mutanen Allah ya tarwatsa su da iska, su da kansu giwayen suka dinga bige junansu. Ba ina so in tsawaita jawabi ba ne, amma yan abin da nake so in ce muku shine cewa nasaran Allah yana da sharaɗi. Kuma Allah ya ce waɗanda za a ba wa nasara su ne allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Mutanen da za a ba wa nasara su ne wanda in an tabbatar da su a ƙasa za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da mai kyau ma'rufi, za su hana mummuna. Sai Allah ya ce ƙarshe al'amari na Allah ne. Saboda haka mu dubi kawukanmu. Imam Hussein da zai fito, wannan dan uwa da ya waƙe na Imam Hussein cewa wannan Karbala ne suke so su maimaita. Me Imam Hussein ya ce? Ya ce ban fito saboda girman kai ba, ban fito saboda neman girma ba, ni na fito ne ina neman ne umarni da ma'ruf.